Wallahi alazim, mu da masu Albani yan Darul Hadith ba mu da manufan mu shiga ƙungiya ko ta Izala ko ba ta Izala ba, ba mu da manufan mu kafa ƙungiya kowace iri. Amma me yasa muka nisanci mutanen ƙungiyar Izala? Me yasa muke raddi akan maganganun su? Saboda za a ce Annabi ya ce, su ce wallahi ba su yadda ba. Kai ka ji wancan zindiki da zai ce ko Annabi Muhammad ya ba duniya ba zai bi shi sallah ba in dai zai jilsatul istiraha. Bayan Malik bin al-Huwairith ya ce haka Annabi yake sallah, bayan Abu Humaydin ya ce haka Annabi yake sallah, bayan Qatada ya ce haka Annabi yake sallah, amma ya ce ko Annabi yake duniya in dai yana wannan zaman a sallah, Allah ba zai bi shi ba. To ka gaya mini wannan a ce tun da yana shugaban ƙungiya wai sai a ce kakko mishi raddi. Shi din banza arne. Ko kun fahimta jama'a? Zunzurutun arne yana faɗa da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To shi kenan haka ta sai a ce faɗa yake da malaman mu, yana kafirta malaman mu. A'a, wannan dai shi ne malamin ku, to lalle malamin ku arne ne. Mutumin da zai ce ko manzon Allah yake da rai ba zai bi shi sallah ba saboda yana yin wani ƙari a sallah. Manzon Allah yana ƙari a sallah? Kamar kunya. Wasa wasa, amma ban da tsikarin uwar miji. Duk abin da aka zo halaran manzon Allah to ka taka burki, ka yi ladabi, ka natsu, ka san gaban wa kake. Saboda haka matasa, mu abin da muke kiran ku zuwa gare shi shine ku tashi ku yi karatu. Karatu kuma za ku yi na boko, za ku yi na addini, za ku yi sana'a. Idan muka ce karatun boko, kamar yadda muka faɗi jiya, ba abubuwan da ka ji kawai ana zaton shine boko ba. Kaga in ka tafi kana digiri na Arabiya, kaga ka tafi kana digiri na Islamic studies, karatun boko kake. Don menene bokon? Shine nizam din bin abin aji kaza, digiri kaza, digiri kaza. Saboda haka kowa ya tashi jama'a, ka dubi me za ka iya karantawa, ka dubi menene in ka karanta za ka amfanar da addininka. To shi kenan sai ka koma sai ka karanta. So muke wata rana a ga kana zaune haka da gemunka kana karatun tafsiri ko hadisi ko fiqh ko aqida. Na'am, sai a ce medical doctor ne, na'am, sai a ce pharmacist ne, sai a ce lawyer ne, sai a ce engineer ne, sai a ce accountant ne, kai chartered ne ma, sai a ce business administrator ne. Masha Allah, haka muke so ya zama duk inda aka zo ba za a layance maka ba. Amma har a samu wani ƙwaro ɗan boko ya tara ka kana zubar da yawu ya ce ya zo zai wayar maka da kai game da allurar rigakafi. In ya san cewa za ka buɗe mishi laptop ka ce mishi, "Eh to duba, karanta, ba na amsa wannan website ɗin." Ya san za ka faɗa ka zai zo maka da wata code ya ce zai maka rashin kunya. Saboda haka matasa, abin da muke so da ku shine abin da malamin nan ya ce ya ji ya gano ainihin Malam Muhammad Nasiruddin Al-Albani yana ainihin horar da matasa na addinin Musulunci, a inda yake cewa tsarki ya tabbata ga Allah, ya ce daga gaban malami zuwa ainihin jami'a. Haka ya ce ya ga waɗannan matasa suna ainihin wato zuwa suna yin karatu. To a irin wannan halin in har aka samu haka, wallahi al'azim jama'a, Musulunci ya samu ainihin al'umma, al'ummar da yake za a iya cewa madalla, ba za a iya cewa turba. Amma yanzu kai ka duba, idan ka dubi yadda yara suke lalacewa, za ka ce to me yasa? Saboda sun taso babu wani tsari da aka yi musu na ilimi. A sannan in ka dubi yadda matasa suke fanɗarewa, wannan irin harba-harba da bugen bam da ake da sauransu, za ka ce Allah wadarai. Gashi a inda ya kawo wannan magana jama'a, duk da lokaci ya ƙure, amma ina so zan karanta ku ji. Yau 1954 rubuta wannan littafi. 1954, 'yan makaranta ku yi lissafi, yau shekara nawa kenan? Shekara 60 da nawa? Shekara 59. Tsarki ya tabbata ga Allah. Bari ku ji abin da ya ce. Ya ce as-salafiyatu baina sufufil jami'a wa hilaqil ulama. Ya ce 'yan salafiya a cikin faculties na jami'o'i da kuma gaban malamai sun zo ɗaukan karatun soro. Ya ce qultu fi ghairi munasabatin inna الفكر الإسلامي الآن متجه لتصفية الإسلام مما علق به من أدران الشبهات والخرافات والتضليل والأخذ به نقيا خالصا كيوم جاء به محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. Yace ba a wuri ɗaya ba, ba a biyu ba. Yace na rinka cewa lallai tunani na musulunci a yanzu na ga cewa zai gyaru, ba don komai ba saboda na ga ana tace musulunci daga shirka da shubuhohi da ƙarirai da ɓata, ana ɗaukan musulunci zallan shi, tataccen shi, kamar yadda Annabi Muhammad ya zo da shi, wa kama arafahu sahabatuhu wa salafu hadhihi al-umma alladhina mathalu al-islam asdaqa tamthili. Yace haka kuma kamar yadda sahabbai da waɗanda suka biyo bayan su suka ainihin wato ɗauki wannan musulunci daga hannun Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Gashi nan haka ya ci gaba da waɗannan bayanai jama'a, ya ci gaba da waɗannan bayanai. Ya ce haka za wajattu salafiya fi Dimashq. Ya ce da na isa Dimashq haka na samu 'yan salafiya baina sufufil jami'a, a cikin jami'o'i, wa fi halaqatil ulama, sannan kuma sun tafi soro na malamai. Yahmiluhu shababun musaqqaf, sai kaga ɗalibi ɗan boko ya zo yana koyon karatun risala, mustamir, wanda ya samu haske, ya durusu tibb, yana karatun pharmacy, wal huquq, yana karatu dangane da social sciences, wal adab, yana karatu dangane da education. Qala li shabbun minhum, wata rana har wani saurayi daga cikin sa ya ce, ala tahduru darsana al-yawm? Kai ba koyo ba za ka bi mu wurin darasin mu ba? Fa qultu, sai nace, yushrifuni zalika, kai ina farin ciki in je wurin wannan darasi. Fa dhahabtu ma'a shab, sai na tafi tare da wannan saurayi, li ajida fadilata Sheikh Nasir al-Albani muhaddith Dimashq al-Kabir. Sai na samu Muhammad Nasiruddin al-Albani, babban malamin Dimashq, wa haulahu man yazidu ala al-arba'ina, fiye da ɗalibai 40, ɗaliban min shababi Dimashq al-musaqqaf, ɗalibai ne 'yan boko fiye da 40 sun kewaye shi. Wa idza darsu jarun fi babu himayatil Mustafa janab at-tauhid wa saddihi turuq ash-shirk. Sai na ji karatun da za a yi wannan akan tauhidi ne, babin da ke magana akan tsarewa da Annabi yake wa tauhidi da kuma toshe duk wata kafa ta shirka. Wa min kitab at-tauhid wa sharhihi Fath al-Majid lil Mujaddid al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab wa hafiduhu rahimahumullah. Yace sai na ji darasin a cikin kitab at-tauhid ne na Muhammad ibn Abdul Wahhab da kuma sharhin wannan littafi na Abdurrahman, shine Fathul Majid, jikan shi Muhammad ibn Abdul Wahhab. Fa ajibtu ashadd al-ajab, sai ne matuƙar mamaki, li hadhihi al-musadafati al-ghariba, game da irin wannan dacewa wadda ni baƙuwa ce a wurina, domin su mutumin ƙasar Riyadh ne, su suna ganin cewa su kaɗai ne suke da tauhidi, su kaɗai ake karantawa da kitabut tauhid. Sai da kilomita ɗaruruka gashi ya taso ya zo ya samu a wani tsinkuki ga wani malami yana karantar da abin da su yana ganin sai su kaɗai ne can. Yace wa ansattu, mai shuru, li asma'a darsa Sheikh, na saurari darasin malam. Wa idza bi asma'u tahqiqa, sai na ji ilimi wanda ake tantance abubuwa dalla dalla, wata diqiq, ana bin abubuwa sannu a hankali, wal ifada fi ilmi tauhidi, ana kwararo ilimin tauhidi, wa quwwati taballu'i fihi, da kuma ƙarfin cewa an kwankwaɗi tauhidi. Wa idza bi asma'u munaqashata talaba alhadi'a, sai kuma na ji ɗaliban su ne suna tattaunawa da malamin a natse, arrazina wastishkalatihim al'amiqa, sannan suna kawo tunani mai zurfi, hatta intaha darsu, hatta taha darsu tauhid, har wannan darasi ya ƙare. Wa bada'u fi darsul hadisi, sai kuma suka fara darasin hadisi bin Rawdatin Nadiyya, suka fara karatun littafin Ar-Rawdatun Nadiyya. Tsarki ya tabbata ga Allah. Littafin Rawdatun Nadiyya sharhin littafin Durrul Bahiyya. A duniyar littafi na sharhin fiqh ba a rubuta littafi ingantacce kamar shi ba.
Domin Shaukani ya rubuta littafin Durrul Bahiya, ɗaya tamkar da dubu. Shaukani ya mata sharhi shi da kanshi, amma a zamanin shi kuma sai aka samu wani malami daga ƙasar Indiya yi wa littafin sharhi. Sharhin wancan malamin Indiya har ya fi na asalin mai littafin. Shine ya samu Albani na karantar da matasa. Wa huna sami'tu ilman jumma. Kai, a nan ne na ji ilimi mai yawa. Wa fiqhan, na ji fahimta. Wa usulan, na ji ka'idoji. Wa tahqiqan, kuma na ji tantance abubuwa. Wa hakaza hatta intaha ad-dars, haka aka ci gaba har darasi ya ƙare. Gashi nan haka ya ci gaba da waɗannan maganganu. Jama'a, kun san wannan saurayin da yake magana? Zuhairu Shawish. Gani na ƙarshe da ni mishi a Makka, jama'a, shekarar shi 72 da kwagirin shi. Saurayi ne a lokacin, Zuhairu Shawish ne ya haɗu da shi. A lokacin saurayi ne, bai wuce shekaru 18 ko 19 ba. Shi ne wannan malamin ya haɗu da shi. Ni kuma gani na ƙarshe da ne mishi gaba ya kai shekara 72, a durƙushe yake tafiya haka zai shiga Ka'aba. Tsarki ya tabbata ga Allah. Allahu akbar. Wannan yake nuna maka me? Ku karantar da alheri. Waɗannan matasan da kuka rena su ba ku karantar da su ba, nan gaba su ne za su zama dattawan banza. Waɗannan matasan da kuke karantar da su, nan gaba su ne za su zama limamai. Shi yasa alhamdulillah, wallahi abin da ni Albani nake cewa shine na gode Allah da Allah ya raya ni har zuwa wannan lokacin. Da'awar ni kaɗai na fara ta a masallacinmu a can kasuwar Muciya ko kuma a can 'Yan Awaki, da ɗaliban da ba su wuce a ƙirga ba. Ba irin jafa'in da ba a yi mana. Kuma tun a wannan lokaci, kamar yadda nake faɗi, waɗanda suka fi kowa mana jafa'i su ne 'yan uwanmu 'yan Izala. Kuma dalili shine ai mun zo mun karantar da kaza. Mu kuma abin da muke gani shine mun je mun yi karatun ne. To amma matsalar ba a saba ganin yaro ɗan ƙarami da karatun ba. A wannan lokacin akwai malaman su a nan anguwar, ba kawai magana take haɗa mu da su, sai dai kawai a wuce, salamu alaikum salam. Wata rana sai wani babban malamin su ya zo wurin karatun mu. Leƙowa ya zauna daga ɗan waje-waje haka. Me ya faru? Ana karatun Bulugul Maram. Da ji yadda ake karatun sai ce, "Haka ake karatun nan?" Aka ce eh. Sai ce shi bai taɓa jin karatu haka ba. Kashe gari da aka zo karatu sai gashi a sahun farko daidai sauti na. Ya yi zaman 'yan shayi, ya bubbuɗe ƙafar shi, ya baza littafin shi. Da aka zo aka fara karatu, ɗaya, biyu, uku, kwana ɗaya, biyu, uku, kai! Sai ce, "Jama'a, akwai magana." Aka ce, "Me magana?" Ya ce, "To, akwai bala'i a garin nan." Aka ce, "Allah ya tsare mu." Ya ce, "Kun ga wannan karatun idan matasan nan suka yi shi?" Ya ce, "To duk malaman ƙungiya na garin nan na san su." Ya ce, "Ba san wannan karatun ba." Ya ce, "Za su je za a fara faɗa da su." Ya ce, "Saboda haka ni a matsayina na ɗaya daga cikin malaman Izala zan bi su gida-gida, zan je in musu nasiha. Kai eh, wallahi ku zo mu je a yi karatu wurin yaran nan." Haka yi, ya tashi gida-gida ya rinka bin su. Amma bari in gaya muku, ba zan ɓoye muku ba, duk garin nan ba wanda ya amsa mishi sai mutum ɗaya, shine Malam Hudu Cikaji, shi kaɗai ya taɓa zuwa wurin karatu. Da ya zo ya zauna, shi ma ya disguising kanshi, ya ɓoye kanshi, ya zauna can sahun kusa da ƙarshe. Yana shigowa ni na gane shi, sai ya sunkuyi da kanshi haka a cikin ƙafafuwan shi. Sai da aka gama karatu, sai ya ɗaga kai ya ce, "Don Allah, algafata malam, kai ɗan garin nan ne?" Na ce, "Sosai kuwa. A nan garin?" Na ce, "Sosai. Ba zuwa kai ba?" Na ce, "Nan ne anguwarmu, nan aka haife ni." Na ce, "Ka san gidan Ƙaura mai tumatir?" Ya ce, na ce, "Nan aka haife ni. Ka san Ɗan Juma tela?" Ya ce, "Eh." Na ce, "Shi ne ubana." Sai ya ce, "Allahu akbar." Ya tashi aka yi sallar isha. Shi ne ya miƙe ya ce, "To ku yara da ake karantar da ku, ine muku murna. Amma mu kuma sa'o'inmu idan ba mu zo wurin karatun nan ba, to ine mana kaico kuma ine mana jaje." Ya ce, "Iya abin da zan ce kenan, ba zan tsawaita ba."
An yi wannan da Malam Hudu Cikaji. Bayan shekara 20 da wani abu sai Malam Sani Yakubu ya zama shine shugaban Izala, yana touring masallatai kaf na Ahlus Sunna, both na Izala da ba na Izala ba. Sai gashi a masallacin ya samu ana karatun Bukhari. Lokacin Kitabul Jana'iz nake karanta na Bukhari da Muslim. Ina son yi bayani game da jana'iza amma ƙarƙashin Bukhari da Muslim. Sai ya zo. Da ya zo sai ya ce to a tsaya, samu ya zauna. Ashe in sun je ana karatu sukan tsayar a ce ga shugaban ƙungiya ya zo. Shi da kanshi yake faɗi, ya ce da muka zo sai muka ce a waɗannan suna da tsari, a rabu da su, su tsaya tukuna. Da aka tsaya ya shigo, kaset ɗin yana nan a cikin makarantar nan, ya ta'aliki, kaset ya ɗauka, ya ce a tsakanin shi da Allah tun da yake bai taɓa jin da ake karatun hadisi haka ba. Ba abin da zai ce sai dai Allah ya ƙara sa albarka. To mu abin da muka so kenan tsakaninmu da ku, ku ƴan uwanmu ne, mu ƴan uwanku ne, mu ma ƴan Izala ne, sai dai mu matsalar ba registered member ba ne a cikin ƙungiya. Mu kuma ba mu ganin haka laifi ne. Sannan kuma muna kallon ku a ƴan salafiya ne, ko ba ku kira sunan ku ba, domin menene Izala? Shine wanda ya ce zai gusar da bid'a ya tsaye da sunna, a haka muke. Menene salafiya? Shine wanda duk ya yarda cewa zai aiki da Qur'ani da hadisi a bisa tafarkin salaf. Amma jama'a, haka aka bi aka ruɗa matasa. Daga nan ƙasar Katsina wasu matasa suka rubuto takarda, tana nan muna da ita a makarantar nan, har da lambar wayarsu, suna kai kukansu ga uwar ƙungiya cewa shin Izala muke ne ko salafiya? Da na ga takardar sai na ce Allah sarki, kaga an ruɗe shi, bai san da Izala da salafiya duk ɗaya ba ne, da salafiya da Izala duk ɗaya ne, amma an riga an dasa shi akan cewa Izala daban, salafiya daban. Sai ce domin wasu mutane ne gashi nan sun shigo masallatanmu, in ka tashi kai magana sai su hana ka magana, sai su ce sai ka kawo dalili. Tana nan takarda a makarantar nan jama'a, sai fito da kowa ya photostat ɗinta. Taken takardar kenan, Izala muke ko salafiya? To abin da zaka ce tsakani da Allah jama'a, me ya zafi? Yanzu inda an bari tsawon lokaci jama'a mun ci gaba da karantar da matasa, me kuke tunani a yanzu? To amma kamar yadda na ce jama'a, ga magana da nake so in cike da ita. Alhamdulillah, idan har an yi wannan damejin, amma damejin ya shafi 'ya'yanku ne. To yanzu Allah ya baiwa Albani wasu ɗalibai waɗanda iyayensu sun kawo su amana ne a hannun shi, ba wai karantarwa ba kawai. Amana shi ne, ba wai sun kawo 'ya'yansu ba ne karatu kawai. Mutum ya kawo 'ya'yan shi yana cewa shi fa ya ban mana 'ya'yan shi amana, ko mutuwa yayi ba wanda zai zo ya da'awa 'ya'yan nan, 'ya'yan shi suna hannunmu. To kaga shi kenan. Idan lokacin kun bijirar da 'ya'yanku, kun bijirar da matasanku, yanzu Albani ya samu waɗanda zai training. Haka duk duniya hankali na ya fi muhimmanci akan yaran nan fiye da kowa, saboda na farko su solemnly karatu aka kawo su su yi, ba irin ku ba ne ma manyan ɗalibai don an tashi nan yanzu wani kasuwa zai tafi. A'a, su minal fasli ila fasli, minal masjidi ila raqad. In kaga sun tashi aji ne, in kaga sun tashi bacci za su je su, in sun tashi aji za su shigo. To yanzu waɗannan yaran su za mu zauna mai training ɗinsu. Wallahi koran nan wani tun daga Katsina ya biyo wani kawai, shi ya biyo shi ne kawai. Me zo ya yi? Kawai ya zo ne ya ce to akwai wani Albani ɗan ƙarami yana nan a gidana fa, nan za mu kawo shi. Na ce sai ya zo. Ya ce yana nan aji 5. Na ce saura wata 3 zai zo kenan. Ya ce saura wata 3. Ya ce to shi kenan. Masha Allah. To kun ga waɗannan su za mu yi training, su iya Ƙur'ani, su iya hadisi, su iya larabci, su iya tauhidi, su iya aƙida, su iya da'awa, sannan kuma 'yan boko ne. To kaga me zai faru shine abin da ake jiye muku tsoro. Yanzu waɗannan 'ya'yanku 'yan shekara 20, 25 da kuka hana mu karantar da su tsawon lokaci, ko kuma ba ku karantar da su ba, wasu sun gudu sun shiga Boko Haram, wasu kuma ba su shiga Boko Haram ɗin ba, sun tsaya silently suna bin ku. Yanzu waɗannan yaran aka karantar da su, haka za su zo su ma suna karo da juna nan gaba. A dube su, su ne manya 'yan shekara 70, su kuma waɗannan 'yan shekara 30.
Wannan ya magana ana kallon shi yaro. Haka ne ko ba haka ba? A daidai lokacin da waɗancan manyan su kuma huhun ma'ahu ne. Ai abin da ya taɓa faruwa kenan wata rana da rikici ya taso a garin nan game da matsalar tasmi'i, sami Allahu liman hamida ba kabbara, matsalar jiyawa zakara, ina hukuncin ayi ladanci a sallah. Rikici ya taso, duk bayan gama tattauna aka ce za a tafi wurin Malam Abubakar Gumi. Malam Hudu Cikaji ya kwashe mu mu biyu, da ni da wani abokina. Da aka je wurin Malam Abubakar Gumi, sai Malam Abubakar Gumi ya ce, "To matso ka yi magana." Sai ya ce, "A waɗannan su ne malaman, ainihin rako su na yi." Ya ce, "Don haka ku matso, ku kwaso littattafan ku, ku buɗe ku karanta malam menene maganan mu. Ku ne spokespeople, ku ne kuke magana a madadin mu." Malam ya ce, "Malam Hudu, kai baka cewa komai?" Ya ce, "A'a, ai waɗannan su ne malaman, don su ne za su buɗe su karanta, na rako su ne." To haka, to amma mu ba mu fatan haka ta ci gaba da faruwa, a ce kai ne dattijo ga ka a shekaru, ba ka yi karatu a lokacin da ya kamata ba. Saboda haka, kamar da nake cewa jama'a, cikin yara 300 da muke da su a yanzu, idan ya zama Allah zai raya mana ƙwaya uku cikin kowane 100, Allah ya riƙe mana guda ɗaya, wallahi buƙata ta biya. Domin kaga cikin waɗancan da kaji Albani yana karantar da su a nan da kake ji, to yanzu Allah madaukakin sarki ya fitar da wasu ƙwaya biyu rak waɗanda suka shahara, amma ɗaruruka suna nan a ƙasa. Da Mashhur da Ali Hassan kaɗai sun isa su wakilci karatu da makaranta Albani yanzu. Balle ga Samir, shi profesa ne ma a hadisi, di ya wuce waɗancan. Ga Salim a gefe guda, in dai fiqh ne da aƙida, tsarki ya tabbata ga Allah. To me kake tunani? Wannan ne ma shine burina. Idan Allah ya raya mana ƙwaya uku cikin 300 ɗin nan, muka karantar da su, to lokacin buƙatar mu za ta biya. A daidai lokacin da su iyayen suke faɗin haka fa, a daidai lokacin da ni kuma na riƙe wa kaina cewa ko da uban ɗaya daga cikinsu ko mariƙin shi ya rasu, ba dalili ba ne akan a ce ba zai makaranta ba don uban shi ya rasu. Sau da wannan cin amana ce. Uban shi yana biya mai kuɗin makaranta, ya kwanta ya rasu, sai kuma a ce to kai tun da dai ubanka ya rasu yanzu shikenan ka daina zuwa? A'a, sai in ce to ya baya cikin kafalata, ni ne uban shi. To jiya jiya nan sai ga iyayen kuma sun zo sun yi wani taro a makarantar nan. Daga cikin manufofin taron shine ne sun kafa wani kwamiti wanda za su rinka fitarwa da kansu kuɗi masu ƙarfi, suna tarawa, suna juya kasuwanci mai ƙarfi, yadda duk wanda uban shi ya rasu, to su sai su ci gaba da ɗaukar nauyin shi. Sai na ce, "Ab, ai ba wannan, ni da aljihuna ne." Suka ce, "A za mu taya ka." Ma'ana yanzu ne duk ya kai na kawo maka wannan tarihin, wallahi ba so nake in kai ka ga wannan tarihin ba, shine ne man yartadid minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin. Idan ma kun hana wasu su bi, to kaji wasu gashi nan sun zo. A daidai lokacin da da muna tunanin mu tarbiyantar da 'ya'yan Zaria ne, 'ya'yan Zaria su shiga garuruka su je su yi da'awa, yanzu daga kowane gari, yanzu daga ƙasashen Afirka gashi nan kawo 'ya'yan ake ta yi. Kenan nan da lokaci kaɗan sai dai wannan murya ce za ka ji ta canza, amma ita da'awar hiya hiya nafsuha. Kenan kar ka sake kai ɗanka bai zama yana cikin taragan jirgin tafiyar ba, saboda wani zafin zuciya ka yi wa ɗanka asara. Baka ga Abu Talibin ba, kafiri ne, amma da ya fahimci wallahi ƙarya suke bi, kuma ya gane wallahi can ne gaskiya, in ya ga Annabi yana alwala sai ya ce wa Aliyu, "Tashi ka je, je ka wurin ɗan uwanka, ku je ku yi tare, mu dai muna nan, tunda ba ma mu kaddara ta hau kanmu, mu batattu Allah ya mutu, amma Allah ku zamanin ku na shirya ne, tashi ka tafi, ba mutum baka da bala'i ba." Abu Talibin kenan. Ba shi fa kafiri ne, amma sai ce wa ɗan shi, "Tashi ka je ka yi, saboda wallahi ƙarya ne, ba mu tafi mu bakku, to ba za mu bakku da bala'i ba, wanda ku zauna lafiya."
To abin da ya kamata duk mai hankali ya tsaya ya tunani kenan. Akwai waɗanda suke wallahi 'yan ɗariƙa ne sun kawo 'ya'yansu makarantar nan. Akwai waɗanda suke 'yan shi'a ne wallahi sun kawo 'ya'yansu makarantar nan. Duk haka ta bayyana a wurin taro da muka yi na iyayen 'ya'ya. Wani ya zo har yanzu durƙuso yake mana riris, na ce ya ce ka a shi Allah ta ba zai iya irin na tsaye ɗin nan ba ne. Watan ta zo mai sufurin take yi, gaisuwa mai sufurin. Ce mata a hajiya, zai ce ka a yaran almajiran naku dai mun koya masa sa irin naku da, amma mu dai to ga gani wallahi shine abin da yafi zaman lafiya. Wannan zamanin na sunna ne. Idan baka yi rijistarin ɗanka a cikin sunna ba, ana nan zai samu matsala nan gaba. Tun da dai kaji waɗanda ake faɗa da su ya yi kukan kura ce wallahi za su fita, za su wargaza dabar da ake yin shirka. Wallahi kawai tauhidi. Ya ce wallahi ba za su sake ba a yi shirka ba, amma fa gidansu ne cibiyar shirka a garin su. To kaga ashe haske ne ya bayyana kawai, haske ne ya bayyana. To kar ka sake kai kana nan kana cewa kai sunna kuma kana faɗa da sunna. Me manzon Allah wai na laifi wanda har ahli sunna zai faɗa da shi saboda wani ya ɓata mishi rai? Idan Albani ya ɓata maka rai, ka ɗura uban Albani zagi mana, ita sunna ka yi ta, abin bai fi maka sauƙi ba, amma sai ka ɗura wa sunnar zagi, ka ce sunnar banza, sunnar wofi, mu za a karantar da sunna, sunna ta annabi, ka zama arne. Ina fata an gane. Jama'a musulmi, ba mu saurara a nan insha Allah. Ku yi haƙuri, jiya mun ce za mu yi karatun Sahihu Muslim, ba a samu damar yi ba. Insha Allah ta'ala, da farko dai tukuna muna sanar da ɗaliban Darul Hadisi, banda karatu da za a yi anjima na Hamawiyya, akwai taro mai muhimmanci wanda za mu yi. Sannan wannan karatun jama'a na Sahihu Muslim sai magariba za mu yi, kuma da magariba wannan fiqh sira din za mu zo a karanta. Saboda haka babu karatu da la'asar sai da magariba. Da magariba kuma fiqh sira za a yi. Sannan kuma babu karatu a markaz, a ƙara ba su haƙuri, insha Allah za mu kai lokacin da za a zo komai daidai. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.